Hamda, littafi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 57. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda maganar ce na juyo yana faɗin, "Mu shiga kyakkyawa ta, ko na sauko na buɗe miki ne?" Tun kan ya rufe baki ne saurin balle marfin motar na fita, ina jin ƙaramar tsaki yana zuwa min na jata. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Momin Twins, wato Rashida S. Director, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Kuma barka da sallah ne ka cokam ga mabiya magoya baya. Ina fita daga cikin motar na shiga cikin asibiti ba tare da na jira fitarsa ba, ya buɗe wasu Nasma ya riƙo hannuwansu suka biyo bayana. A kusa tare muka shiga cikin falon asibitin, cike da girmamawa ma'aikatan asibitin suka shiga yi mana baraba da zuwa. Direct office ɗin Dakta ya nufa bayan ya ce na zo mu shiga. Kamar ba zan bi shi ba, har sai da ma ya kai bakin ƙofar ofis ɗin kafin nan na biyo shi. Dokto na ganin mu ya miƙe da sauri yana amsa sallamar da Ahmad ya yi. Dakta ce, "Barkanku da zuwa, bismillah." Ya nuna mana kujeru guda biyu da suke fuskantar juna wanda suke gaban tebul ɗinsa. Sai da muka zauna kafin shi ma ya koma mazauninsa. Bayan gaisuwarsa da ya miƙa mana cikin girmamawa, kana ya shiga yi wa su Nasim da suka liƙe jikin Ahmad wasa. Dakta ya dubi Ahmad ya ce, "Ranka shi daɗe, an shirya, za a iya gudanar da aikin yanzu?" Ya ce eh. Ba tare da bata lokaci ba dakta ya kirawo wasu nurses guda biyu, mace da na jiki. Inda macen ta ja jini na, namijin kuma ya ja nashi jinin. Muna nan zaune a can ɗan jimawa suka dawo da result ɗin test ɗin. Suna miƙa dakta suka fita. Dakta ya shiga buɗe takardun. Shiru yayi ba tare da duban mu dukkanin mu, kana ya kuma mai da idanuwansa kan takardan. Da sauri Ahmad da ya gaba ɗaya yanayinsa ya sauya na 'yan sakanni ya ce, "Ya dai dakta, me ke faruwa?" Ya yi tambayar da yanayin shiga damuwa. Jim kaɗan dakta ya yi ya ɗago da murmushi ya dube mu yana faɗin, "Komai daidai, babu matsala." Ahmad ya sauke wani dogon numfashi, kana ya miƙe tsaye, fuskarsa ɗauke da murmushi mai bayyana zallan farin ciki. Dakta ya miƙa masa hannuwa yana faɗin, "Allah ya sanya alkhairi, ya bada zaman lafiya." Da sauri ya ce, "Amin, amin, amin ya rabbil izzati." Ya miƙa wa kowa result ɗinsa. Har gurin mota dakta ya rako mu, sai da ma muka shiga mota sannan ya koma cikin. Ya ja mota muka fice daga harabar asibiti. Har a lokacin fuskarsa na bayyane da zallar jin daɗi da farin ciki, sai zuba murmushi yake wanda ban san ma dalili ko ma'anar hakan ba. Ni ko lokaci zuwa lokaci sai na ja ƙaramin tsaki don a cike nake tam, abu kaɗan ya rage na fashe. Ya juyo gefe na da nake ya dube ni da murmushi, kana ya mai da idanuwansa kan titi ya ce, "Kyakkyawa ta, kin ji albishir mai daɗi ko? Ina cikin farin ciki sosai da kika samu kyakkyawan sakamako a kaina. Ina da tabbacin zaki daɗa samun natsuwa da jin ingancin lafiyata. Baki ji yadda ma na ji ba ɗazun da daktan nan ya shiru bai faɗi result ɗin ba, yana kuma kallon mu. Tunani na ɗaya a ce ni ne ke da wata matsalar, shi kan na san ba zan shi kenan, na san ba za a bani ke ba. Ni ko ban damu a ce kina da wata matsala ba, haka nake so kuma zan yi rayuwa da ke." Annurin fuskarsa ya kuma faɗaɗawa, sannan ya kuma duba na yana faɗin, "Kyakkyawa ta, ba za ki farin ciki da jin result mai daɗi ba da jin ingancin lafiyata ba ko?" Baki na murguɗa na ce, To ni ina ruwa na ma da wani ingancin lafiyarka? Mutum lafiyarsa an sa ya je a wani lafiyarsa kalau, a sa a je a wani ɓula masa jiki a banza, ina ruwa na to?" Na yi ƙwafa ina kawar da kaina gefe. Da sauri ya ce, "Yi haƙuri madam, na tabbatar kina da lafiya, don kin san lafiyata ya sa muka je asibiti. A yi min afuwa, a gafarce ni, ba wai domin rashin lafiyanki ba. Juyo ki kalle ni, ki tabbatar da gaskiyata, kin ji kyakkyawa ta?" Daɗa kawar da fuskata na ina cuno baki na gaba haɗe da murguɗa masa baki. Murmushi mai sauti yayi yana leƙo fuskata. Wani ƙaton Shoprite ya tsaya, ya juyo gefen da nake ya ce, "Kyakkyawa ta, sauko mu shiga." Ko kallo ma bai ishe ni ba, bare ma ya sa ma ran zan amsa masa. Tare da su Nasim suka shiga, san suka fito niki-niki da kayan ciye-ciye. Muna isa gida, tun kan ma ya karasa daidaita fakin na kai hannuwa jikin marfin mota zan buɗe na ji ta gam. Sai da ya daidaita ta fakin ɗin ba tare da na dube shi ba, na ce, "Buɗe min," na faɗa taƙaice. Jin ya yi shiru bai yi magana ba ya sa ni juyawa gefen da yake a kufule.
Karab muka da idanuwa, da sauri na janye idanuwa na. Shi ko numfashi ya sauke tare da faɗin, "Kin ƙi ki faɗa min inda kike so a yi shagalin bikinmu. Da zai fi maka ka riƙa tambayar ka kai kaɗai, kar ka damu da ni. Kaga, in kuma ba za ka iya ma kanka tambayar ba, kana iya riƙe tambayar ka. Don ni ban damu da ita ba, don ni babu abin da zai kai ni gurin wani biki." Ya ce, "Shikenan, an daina, domin dai duk yadda ma kike so to haka za a yi. Wai duk wannan lallen ma wani aka yi wa? Kai gaskiya na ji daɗi, amma ya yi kyau sosai fa. Shine ma ba faɗa min ma na bada kuɗin lallen ba, bayan ma an san haƙƙina ne. Kawo na ƙara gani, dole ma na biya kuɗinsa." Ya kai hannuwa ya kamo nawa yana ci gaba da faɗin, "Ki ce zan sha kallo gobe, amma bari na fara tun yau ko? Kar ma gobe ban kalla sosai ba." Da sauri na yunƙurin fisge hannuwa na, jin wani irin shock lokaci guda ya sarƙar min. Sai dai yanda ya riƙe hannuwan ma ban samu damar iya fisgewa ba, domin ya mata riƙon da ban isa in iya karɓa ba. "Sake min hannu malam, ka buɗe min mota na fita, ka zo ka ajiye ni a cikin mota." Na faɗa ina ta kiciciniyar ƙwatar hannuwana. Ya ce, "To na ji, amma mu ga wayarki." "A dalilin me zan baka wayata? Aro zaki bani yanzu nan, zan dubo wani abun baki." Gyaran riƙon wayar na yi a ɗaya hannuwana, na ɓata fuska na ce, "Ka sakar min hannuwana ka kuma buɗe min ƙofa in fita." Numfashi ya fesa ya juya baya ya dube su suna sim da gaba ɗaya hankalinsu ma na kan kallon katun ɗin da ya saka musu a wayarsa. Tun fitar su daga Shoprite ɗin nan ya saka musu katun a waya ya basu. Kana ya da kallonsa gare ni a hankali ya ɗan rankwafo inda nake, har ma ina jiyo ƙamshinsa sosai. Idanuwa ya lumshe tare da kuma buɗewa a kaina. Da sauri na rumtse idanuwa na ganin yana ta ƙoƙarin saka nasa a cikin nawa. Gyara riƙon wayar na yi a ɗayan hannuwa na, na ɓata fuska na ce, "Ka sakar min hannuwa na ka kuma buɗe min ƙofa." Numfashi ya fesa ya juya baya ya dubi suna sim da gaba ɗaya hankalin su na kan kallon katun ɗin da ya saka musu a wayarsa tun fitar su daga Shoprite ɗin nan. Kana da kallonsa gare ni a hankali ya ɗan rankwafo inda nake, har ma ina jiyo ƙamshinsa sosai. Idanuwa ya lumshe tare da kuma buɗewa a kaina. Da sauri na rumtse idanuwa na ganin yana ta ƙoƙarin saka nasa cikin nawa. Ga yanda ma ya matso ni sosai nake jin jikina ya yi min nauyi, wani abu mai kama da kasala na ta ƙoƙarin ziyarta ta. "Ka sake min hannu, ka buɗe min ƙofa." Na yi magana cikin ɗan ɗaga sauti yayin da idanuwa na ke rumtse. Ya ce, "Zan sake ki, zan kuma buɗe miki baya bayan kin bani aron wayarki." Da sauri na miƙa masa wayar dan ma yanayin yadda ya yana daɗa shiga ta. Ya amshi wayar tare da sakar min hannu, a tare muka saki numfashi mai sauti. Na yi saurin gyara zamata nan na matsa jikin ƙofa sosai. Shi ma zaman nashi ya gyara, kana ya shiga latsa wayata. Daga bisani ya ɗau ɗayan wayarsa shi ma ya daddanna, sannan ya miƙa min wayata yana faɗin, "Na biya kuɗin lalle da aka tsara min nan." Yana rufe baki kuwa sai shigowar alert na 1 million. Fuska na ya mutsa, shi ko murmushi yayi tare da buɗe min ƙofar. Na fita da sauri ina tafiya ina ƙunƙuni. Bayana ya bi da murmushi har na ɓace wa ganinsa. Ya fito ya buɗe wa su Nasma, ya ce musu su shiga ciki, shi bari ya tsaya ya yi sallah don lokaci ana kiran sallar magariba lokacin. Ina shiga na tadda su Anti Nasiba na ta kan aiki. Suka yi min barka da dawowa, na amsa ina yi musu sannu sannun su da aiki. Ko da na haura sama bayan jikina na rage kayan jikina, sannan na fita na shiga ɗakin su Hajiya Lubabatu suke. Tana gani na ta ce, "Yanzu nake kan maganar ki, yau ce rana ta ƙarshe, ga sauran kayanki da yawa, ga su dai na haɗa, karɓi ki sha, yanzu cikin dare kya ƙarasa sauran." Ta miƙa min kof mai haɗin magunguna a ciki. Na karɓa ina yamutsa fuska na sha, nan ta sa ni na kwaɓe kayana. Ta shiga mulke ni da wasu sinadaran daban. Har wajen ƙarfe 2 na dare idanuwanmu biyu, dan a daren aka yi min gyaran gashi. Ba mu muka kammala komai ba sai wajajen ƙarfe 4 na asuba, bayan ta wanke ni da ruwan turaren nan na wuce ɗaki. Na fada gado don gaba ɗaya idanuwa na rufewa suke saboda tsabar bacci. Na gyara kwanciyata ina ƙunƙune ƙasar raina, haka kawai a hana mutum bacci akan karin banza. Ba tare da ɓata lokaci ba bacci ya awon gaba da ni. Can cikin bacci na jiyo muryar Fati tana bubbuga ni da kiran sunana. Miƙa na yi tare da yin salati na buɗe idanuwa na, fuska na ɓata na ce, "Fati, me haka mutum yana baccinsa zaki wani kama tada ni?"
Kai ta langwabar gefe ta ce, "Ayya Adda Hamda, ki haƙuri, babba ne ce na zo na tada ki. Yayi ta kiran wayar ki ba kya ɗauka." A hankali na miƙe zaune tare da kuma yin miƙa haɗe da salati. Na dubi agogon da ke liƙe da miro ƙarfe 4. Na dubi agogon da ke miƙe da miro, yake liƙe da miro. Ƙarfe 12:30 ne. Ido na waro na yi mamakin ganin yadda lokaci ya tafi haka. Janyo wayata da ke ƙarƙashin filo na yi. Ido na waro kan wayar ganin miss call ɗin babba ya cika wayar. Da sauri na sauko a gadon na ɗau ƙatuwar hijabi. Sallah na hijabi na sallah na zura na yi waje. Fati na biyo ni da waya. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya ziyarci hanci na sanda na kutsa kaina cikin falo. An gyara ko ina sai ƙamshi ke tashi, babu kowa a cikin falo sai ƙamshi da sanyin da ke tashi a ciki. Step na nufa da ɗan sauri na sauka ƙasa, mutane ne tam a cikin falo, wanda na san su da wanda ma ban san su ba. A tsakiyar falo na kuwa wasu zuƙa-zuƙan akwatuna ne da suka kai aƙalla ba ƙasar ba set shida, kaloli daban-daban. Inna Wuro na zaune a gefen akwatuna tana gani ta yi min murmushi. Ni ma na mayar mata. Ta ce, "An tashi, an tashi ne Hamda?" Na ce, "Eh inna, ina su Nasma?" Ta ce, "Ai yau su Nasma ba zama, babu zama, ana yi musu wanka suka fita, wai daɗin su na jiran su a waje." Kai kawai na jinjina, can na hangi su Hajiya Rahama da Hajiya Lubabatu suna tsaye suna ta nuna wa wasu mata kusurwa kusurwan cikin falo inda za su kunna turare. Na yi musu sannu na wuce su inda wasu suka bi ni da gudu da guda suna faɗin, "Kaga amarya ta fito, haskenta ya bayyana." Ban bi ta kansu ba na yi waje. Ina shiga side ɗin su babba na tadda shi tsaye yana gyara zaman babbar rigan jikinsa yana gani na ya ce, "Hamda, ina kika saka wayarki ne? Na yi ta kiran ki ma baki ɗagawa." Na ce, "Babba, bacci nake." Ya ce, "Ina takardar sakamako da likita ya baki jiya a asibiti? Ga mutane can an fara hallara, ana idar da sallar Juma'a za a ɗaura aure, gashi kuma lokaci ya tafi ɗaya saura yanzu, yi maza ki ɗauko min." Wani irin ras na ji gaban ƙirjina ya yanke, jiki a sanye na ce, "Yana ɗaki." Ya ce, "Yi maza ki ɗauko min." Nan da nan na ji jikina ya yi mugun sanyi. Na dubi Fati na ce, "Fati, ki je ki ɗaki, za ki ga takarda kan miro, ki ɗauko." Ta ce to, ta juya da sauri ta fita. Ni ko a hankali na yi baya na zauna saman kujera don gaba ɗaya jikina ya gama sanyi, har nake jin jikina na son yi wa kafafuwata ma nauyi. Abin da nake ganin sa kamar wasa dai gashi na ƙoƙarin zamowa gaskiya yake. Lura da yanayinsa da na shiga ya sa babba ya shiga yi min nasiha. Ina dai jin sa amma gaba ɗaya hankalina baya nan a gurinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba Fati ta dawo riƙe da takarda. Ta miƙa min, ni kuma na miƙa wa babba, ya amsa tare da sauri ya fita. Na kai tsawon aƙalla mintuna 10 zaune a gun, daga bisani ne na miƙe hankali na fita na koma side ɗina. Ko da na shiga cikin bedroom ɗina, akwatuna da na gan su nan a falon nan na su na gani a jere cikin ɗakin. Kan gado na bi da kallo, wani dan ƙararren leshi ne haɗe a gyare da jaka da kuma takalmi da sarƙa da ƴan kunne da abun hannu mai sheƙi da ɗaukar ido. Turo ƙofa aka yi da sallama, Hajiya Rahama ne ta shigo ta dube ni tana faɗin, "Ƴan uwan Ahmad suka kawo akwatunan nan, kina bacci ya sa ma ba ɗaga ki ba, amma an musu sallama da tukuici na musamman. Na sending musu ₦500,000 ta account ɗinsu. An haɗa su da drinks katon 20 haɗe da cincin da diblan da aka yi jiya na ba'i. Sai dai kan babu yawa tunda dai ba a san ma da zuwansu ba. Bokit shida ne kawai. Yanzu na sa aka ƙara yin wani saboda wanda ma za a baiwa baƙi. Hakan yayi dai ko?" Na ce, "Yayi sosai ma, ba ni account number ki na sa miki kuɗin." Ta ce, "A'a, ni ma gudumawa ta kenan, ki bar shi. Ga kaya nan an cire miki, sai ki wanka ki saka." Na ce to, tare da yi mata godiya. Ta juya ta fita. Na tuɓe hijabi na shiga bayi. Wanka sosai na yi, na kintsa jikina da kyau sannan na fito. Gaban miro na zauna na shiga mulke jikina da mayuka masu daɗin ƙamshi haɗin Hajiya Lubabatu. Simple makeup na yi amma na yi kyau sosai don na sha gyara sosai ga kyau. Kyawun halittata da Ubangiji ya min ya bayyana. A hankali na miƙe na isa inda kayan yake. Ɗago su na soma yi ina sakawa. Ɗinkin leshin riga da zani ne, tsarin ɗinkin yayi. Bayan na saka kayan na ɗau sarƙata da ‘'yan kunnena na zo gaban miro na saka, sannan na murza ɗaurin ɗan kwali. A hankali na bi jikina da.
Da turaren na tsaya ina ƙarewa kaina kallo ta cikin miro. Kamar daga sama na jiyo sautin babban masallacin unguwarmu ana faɗin, "Fatiha, Allah ya yi aure in Fatiha, Fatiha, Allah ya yi aure ya ɗauro, Allah ya bada zaman lafiya da zuriya ɗayi ba." Ƙirjina ne ya yi wani irin bugawa da har sai da ma na kai hannuwana na dafe ƙirjina. Wani irin jiri ne ya ɗibe ni, na kalla ƙwalla ya taru a idanuwana, zubewa ƙasa kawai ne na rushe da kuka mai matuƙar tsuma zuciya, tamkar ma zan shiɗe tsabagen kuka. Fati ce ta shigo, ta sha wanka, tana riƙe da ɗan kwalinta a hannu. Anti Nasiba ta dube ta cike da zolaya ta ce, "Duk a cikin gayen ne haka riƙe ɗan kwali a hannu?" Dariya ta tana faɗin, "Gun Addam da zane ta ɗaura min." Ta haura sama ta tura ƙofa da sallama, da sauri ta ƙaraso cikin ɗakin, ganin yadda na haɗe kai da gwiwa nake ta famar rusar kuka. Ta shiga girgiza ni tana faɗin, "Adda Hamda, me ya same ki? Adda Hamda, Adda Hamda, me ya faru?" Ban iya bata amsa ba sai sautin kukana da ya ƙaru. A kiɗime ta sake ne ta yi waje, tun daga saman step ɗin ta shiga kwaɗawa Inna Wuro kira, saboda hayaniyar jama'a ya sa Inna Wurin ma bata jiyo kiranta ba. Da sauri Fati ta ƙarasa saukowa ta zo inda su Inna Wurin ke zaune, ta ruƙo hannuwanta tana yi mata nuni da sama da faɗin, "Adda Hamda, me ya samu Hamdan?" Inna Wuro ta yi tambayar hankalinta tashi ganin yadda Fatin ta ruɗe tana ta nuna hanyar sama, ta miƙe tsaye da sauri ta haye sama, Fati na biye da ita. Ina durƙushe a gurin har a lokacin kuka nake kamar raina zai fita. Hankali tashe Inna Wuro ta shiga faɗin, "Subhanallahi Hamda, lafiya, me ya same ki?" Ta ɗago kaina da na haɗe da gwiwata, sai kawai dai na zube a jikinta tare da kuma fashewa da wani sabon kuka. Cikin muryar kuka sosai nake faɗin, "Inna Wuro, wai da gaske an ɗaura auren? An ɗaura auren? Inna Wuro, ina jin tsoro su ma za su cutar da ni." Bayana ta shiga bubbugawa tana bani haƙuri. Bayana ta shiga bubbugawa jiki a sanyaye. Gyara zamanta a ƙasan ta ɗan da kwanto da kaina bisa kafaɗarta, ta shiga rarrashi na da kalamai masu kwantar da hankali haɗe da nasiha mai shiga jiki da ƙarfafa gwiwa. Har sai da mata gana yi shiru hankali na ya ɗan kwanta tukunna kafin ta fita ɗaki ta bar ni da Fati, ita ma ta gama shan kukanta. Har yamma ina ɗaki ban fito ba sai wajen sallar magariba, bayan na yi wanka na sauko ƙasa, nan na tadda mutane suna ta watsewa, Hajiya Rahama da Anti Nasiba na ta sallamar mutane da kayan tsaraba. Nan da nan na shiga taya su har jama'a suka watse, ya rage Hajiya Rahama da Anti Nasiba da Hajiya Lubabatu. Bayan sallar isha Hajiya Rahama da Hajiya Lubabatu suka ce za su tafi, har gurin mota muka raka su ni da Anti Nasiba. Na yi ta musu godiya sosai bayan na sallami Hajiya Lubabatu da kuɗi mai tsoka. Sai da ma muka ga tashin su kafin nan muka juya a tsakiyar gida muka rabu da Anti Nasiba. Ta ce min za ta wuce sashin su Inna Wuro, a can za ta kwana. Na yi na yi mu koma side ɗina mu kwana a can, taƙi. Ko da na koma a ciki na tadda su Zulai suna ta daɗa gyaran cikin side ɗin. Suna gamawa suka tafi ɗaya side ɗin. Don tun ranar da aka zuba sabbin kaya suka kwashe kayansu suka koma can. Tuni Nasim da Nasma suka yi bacci saboda gajiya, don tun da safe da suka bi Ahmad ban sake sa su a idanuwa ba sai yamma. Ɗakin su na shiga na gyara musu makwancinsu tare da yi musu addu'a, sannan na ja musu ƙofa na fita na koma ɗakina. A ɓangaren Ahmad kuwa, cikin gidansa cike tam yake da jama'a, shigowarsa kenan cikin falonsa bayan ya sallami wasu ba'insa. Jama'a sai zolayarsa suke yi da yi masa kirari. Daga cikin ɗakunan da suke cikin falo ya shiga ɗaya. Wasu manyan mata ne zaune cikin ɗakin, ya ƙaraso ya zauna tare da gaida su, suka amsa suna yi masa ya gajiyar hidima. Ɗaya daga cikin matan ya mai da hankalinsa a gare ta ya ce, "Hajiya, na ga kiran ki ɗazu, ina tare da jama'a ne." Ta ce, "Eh, dama na kira ka ne na ji wata shirin ake yi kan ɗauko amarya, na ga dare na daɗa yi ne, ga jama'a sun fara watsewa." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ai Hajiya, wannan amarya ba za ta ɗauku ba, a bar masu tafiya kawai su tafi abinsu kawai." Ta ce, Kamar ya ba za ta ɗauku ba?" Zaman sai gyara sannan ya ce, "Hajiya, za a ɗauko ta, amma ba yau ba, sai bayan ɗan wani lokaci." Hajiyar ta karkata baki tana faɗin, "Auren jibge kai kenan. Yo in ba haka ba, a ce duk girman gidan nan ba rashin ɗaki ba, ba komai ba, ka yi aure ka bar matarka wani waje, ba za ka haɗa kan iyalanka guri guda ba. Ko gimbiyar ta kamata hana ka kawo ta gidan ne?" Ya ce, "Hajiya, ita kuma me nata a ciki?"
Inda dan wannan yake yadda ai inda wanda yake son auren nan to bayan ta ne. Wani ɗan ƙaramin dalili ne dai kawai sa yau dai ba za a ɗauko ta ba. Ta ce eh, ai dama ita ba ta laifi ba, dai ma ta yi sake an yi auren ba, ai wayonta ya riga ya ƙare. Murmushi Rashida da ta saka kanta cikin ɗakinta ta sake yi don duk abin da suke a kunninta. Ba faro ba ne hakan gun Hajiya da danginta. A koda yaushe gani suke ta mallake shi, sai abin da take cewa shine yake yi. Ko wannan auren ma da suka je shi lokaci guda sun yi matuƙar murna, a cewar su yanzu ne ma zai aure mace, ita kam dai ita ce mijin shi, shine matar. Duk da dai ba haka suke so ba, sai dai kan dai babu ma yadda suka iya, haushi da sana da tsanar Rashidan shi yasa su yi murnar auren nashi. Gani suke ta gama mallake shi, sai abin da ta ce, ta hana wasu shigowa su ci arziki. Ita ba haihuwa ba, Hajiya Karima ita ce uwar gidan Alhaji Tijjani Sabil, wato mahaifiyar Ahmad, wacce yanzu yake kallonta a matsayin kuma uwa. Tun kafin ya auri Rashida, Hajiya Karima ta so haɗa shi da ɗiyar ƙaninta wacce take hannunta suna tare duka da Rashida ɗin a gida. Sunanta Sakina. Ya ƙi amincewa, ya ce sai dai ‘yar uwarsa ta jini zai aura, shi kan ba zai aure ita Sakinan ba. Duk yadda Hajiya Karima ta kai ga shiga da fitanta, a haka Ahmad ya ƙi san ma ya ƙi, kuma Allah bai bata ikon juya shi ba, ta yi bugun duniyar nan ta gagara. Ƙarshe dai haka ta haƙura ba don taso ba. A ɓangaren Sakinan ma kuwa tana son Ahmad kamar mata yaya, har kuma gobe tana son shi. Saboda shi ta ƙi zaman aure da aka mata, ko yanzu da take zawarci tana fata da burin mallakar Ahmad, sai dai abu ne mai wuya don ko gaisuwarta ma baya amsawa. Rashida ta ƙaraso cikin ɗakin ta dire babban tire da aka shirya musu abincinsu a ciki. Kana ta yi musu barka da warhaka. A yatsine Hajiya Karima ta amsa bai dame ta ba. Tana ɗagowa suka haɗa idanuwa da Ahmad suka sakarwa junansu murmushi. Kana ta yi waje, wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗaga kiran sannan ya miƙe ya fita. Da sauri ya bi bayan Rashida da ke ƙoƙarin shiga korido da zai sada ka da side ɗinta. Ya riƙo hannuwanta ya janyo ta suka yi gefensa suka shiga cikin bedroom ɗinsa. Suna shiga ɗakin ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tare da marairaice murya ya ce, "Wash, ƙawana gaji." Gemunsa ta ja ta ce, "To ya dai, ba zan ce ma sannu ba, don yau rana ce ta musamman, gajiya dole." Fuska ya marairaice ce, "Haka zaki ce ko? Ba za ki ce min sannu ba ko? Shine zaki wani cewa yau ce rana ta musamman kuma gajiya dole na yi ta?" Ta ce, "Haka na faɗa, kuma haka zan ci gaba da faɗa. Mu je na taya ka wanka, ƙanwata na zaman jiran ka kaji? Dan ka san dai kai za ka je ba ita ce za ta zo ba." Murmushi ya yi tare da shafo gefen fuskanta ya ce, "Hukuncin da aka yanke min kenan?" Ta ce, "Har yanzu, har ya ma zautu kuwa, har ya zautu, a har ya zartu, a kai ya na gagara karantawa ne, har ya zartu ma kuwa kai. Ba dai kun gane ba." A tare suka saki dariya, nan ta shiga taimaka masa ya rage kayan jikinsa, kana suka fada bayi. Ta taimaka masa ya wanka, kana suka fito. Nan ma fa ta taya shi saka kaya sannan ta bi shi da turaruka masu daɗin ƙamshi. Gaban wardrobe ta isa ta buɗe ta ciro jaka mai ɗan girma sannan ta rufe ta buɗe ɗaya gefen ta shiga ciro kaya tana zubawa cikin jakar. Ido ya zuba mata ganin yadda mata ke aikin zuba kaya a cikin jaka ya ce, "Kawo, ƙawa, ina za a kai kayan nan ne kuma?" Bata ba shi amsa ba har sai da mata cika jakar tam da kaya kafin nan ta juya ta dube shi ta ce, "Ina zuwa." Ta fita jim kaɗan ta dawo da mayafi a kanta, ta riƙo hannuwansa tare da faɗin, "Taso mu je na raka ka, ka duba ka gani har ƙarfe 11 saura." Ya ce, "Kawa, ina kuma?" Ta ce, "Ina kuwa in ba gidan Hamda ba, ko ka san cewa lokacin ta ka shiga yanzu haka tana can tana zaman jiran ka." Ido ya ɗan waro ya shiga, shine da wannan katuwar jakar kamar ma wanda ma ake kori. Ta ce, "Eh, a yau kam kusan haka ɗin ne, kusan zan iya cewa korinka ake ɗin." Babbar magana, ɗan sanda ya gagawan police ku kuji yadda ake yin ta, wato ba za a raka shi ne ba lallai kan. Duka duka dai a nan wurin zamu dakata, ba zan kuma ce muku tare suka fito ba, kada na zo ina zaune a zo a fara tutsiye ni ana cewa ka ce tare suka fito kuma gani ga kabura zaune kuma ban kalla ba. Haka aikin da kuke min kwana biyun nan kuma ba zan taba kama suna ba, kada a ce na yi wani abu. Don haka dai ku daina cewa na ce tare suka fito. Shi wannan ɗin zai fito a gaba, ko ajima ne ko gobe ne ko jibi ne ban sani ba, ba ruwana, ban yi alkawari ba, ballantana haɗa kama ni da laifi. To, a littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance.